Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta gabatar da hujjojin tsige gwamnan jihar Fubara. An sanya dokar hana zirga-zirga bayan da aka tsinci gawar wata amarya a jihar Jigawa. Tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya nuna damuwarsa kan yadda sarautar gargajiya ke rasa martabarta a faɗin ƙasar nan. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, sojojin jamhuriyar Nijar sun ceto wasu baƙin haure guda 50 da suka shiga mawuyacin hali a kusa da iyakar ƙasar da Libya. Dan kuwa babin wasanni, Newcastle United ta ci kofin cikin gida na farko a cikin shekaru 70. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV yau Litinin 17 ga watan Maris na shekarar 2025 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci da 17 ga watan Ramadana na shekarar 1446 hijirar maki Annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. In kafin yanzu kun ji kanu, yanzu kuma sai ku gyara zama don jin labaran yadda suke. Sunana Sha'ibu Abdullahi. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta fara aiwatar da matakan tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu bisa wasu tuhume-tuhume. Sanarwar da majalisar ta fitar ta nuna cewar an ɗauki wannan matakin ne bisa doka da oda, bayan da kotun koli ta amince da matsayin wasu 'yan majalisu guda 27 masu biyayya ga tsagin ministan Abuja Nyesom Wike. A makon da ya gabata, Wike ya bayyana cewar ba laifi ba ne a tsige Fubara idan har ya aikata abin da ya saɓa wa dokar ƙasa. Sanarwar Majalisar Dokokin Rivers ɗin ta fitar ta nuna cewar ana tuhumar Siminalayi Fubara da cin gashin kansa wajen kashe kuɗin jama'a ba tare da bin doka da oda ba. Sauran laifukan da ake zarginsa da aikatawa sun haɗa da hana majalisar gudanar da aikinta yadda ya kamata da kuma naɗa muƙarraban gwamnati a jihar ba tare da tantance su ba. Bayan hakan kuma ana kuma zargin sa da hana albashin wasu 'yan majalisun Rivers da suka fito daga ɓangaren Nyesom Wike. An sanya dokar hana fita a jihar Jigawa tare da kafa wuraren bincike domin magance matsalar rashin tsaro, biyo bayan kisan wata amarya mai kimanin shekaru 22 a jihar. An yanke wannan shawarar ne a taron da aka gudanar a Haɗeja, wanda ya haɗa da jami'an majalisar masarautar da hukumomin ƙananan hukumomi na Malam Madori da kuma Kiri Kasamma da ke jihar. Manufar taron ita ce samun mafita ga matsalolin tsaro da ke ta'azzara a yankin. Da yake jawabi a madadin majalisar masarautar, Galadiman Haɗeja Usman Abdulaziz ya nuna damuwarsa matuƙa game da yawaitar hare-haren da ake haifar da taɓa lafiyar jama'a a yankin. Ya buƙaci shugabannin yankin da su haɗa kai da jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya. An tsinci gawar Zainab Ibrahim, wacce aka ɗaura mata aure a baya-bayan nan, kwance cikin jini a gidanta da ke unguwar Waware. Lamarin da ya tayar da hankalin al'umma, lamarin da ya tilasta hukumomin ɗaukar matakin tsaro cikin gaggawa. Bayan tattaunawa, an amince da sanya dokar hana fita daga ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 4 na asuba, tare da kafa wuraren bincike domin tabbatar da tsaro. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya nuna damuwarsa kan yadda sarautar gargajiya ke rasa martaba a ƙasar nan. A cikin sabon littafinsa mai suna Nigeria Past and Future, ya bayyana cewa yanzu haka akwai masu laifi, 'yan daba da masu safarar miyagun ƙwayoyi da suke zama sarakuna a wasu yankuna a faɗin ƙasar nan. Wannan abu ne mai matuƙar ban takaici kuma yana daga cikin matsalolin da ke addabar al'ummar Najeriya. Ya ce dole ne a dawo da mutunci da ƙimar masarautar gargajiya domin tana taka rawar gani wajen ci gaban ƙasa da ɗorewar zaman lafiya mai ɗorewa a dukkan faɗin ƙasar nan. Har ila ya gargaɗi shugabannin cewa idan ba su magance matsalolin da jama'a ke fuskanta ba, hakan na iya haifar da babban rikici da koma baya da ake fatan cimma. Helkwatar tsaron ƙasa ta ce bataliyarta ta uku ta kama wasu gawurtattun 'yan fashin daji da suka addabi yankin arewacin tsakiyar ƙasar nan. Sanarwar ta ce yayin samaman an kashe wasu, kuma sanarwar da helkwatar ta fita ta ce waɗanda aka kashe ɗin suna cikin waɗanda aka jima ana nema ruwa a jallo. Waɗanda aka kama ɗin kuma sun haɗa da Bashir Muhammad da Ismail Muhammad, waɗanda aka kama a jihar Plateau tare da makamai bayan samun wani bayanin sirri daga jami'an tsaro.
Kuɗin shiga na kamfanin sadarwa MTN ya ƙaru da kashi 35.6 a wannan watan na Maris, bayan ƙarin kuɗin kira da data da kamfanin ya yi a watan Fabrairun da ya gabata. Wani rahoto da ofishin kamfanin na Afirka ta Kudu ya fitar a ranar Litinin ya ce suna sa ran kuɗin shigansu zai ci gaba da ƙaruwa a wannan shekarar ta 2025. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da kamfanin ya samu karyewar tattalin arziki a jimillar kuɗin shiga na shekarar da kaso 66 cikin ɗari saboda karyewar darajar Naira da matsalolin da suka fuskanci yaƙi a Sudan. To sai dai duk da matsalar karyewar darajar Naira da yaƙin Sudan, babban jami'in gudanarwa na kamfanin Rab Mutta ya ce suna ganin alamar haske a cikin wannan shekara. Masu kallon mu, kada ku manta waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai da shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya. To madalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma bari mu je labaran wajen Najeriya. Sojojin jamhuriyar Nijar sun ce sun ceto wasu baƙin haure guda 50 da suka shiga mawuyacin hali a cikin hamadar arewacin ƙasar kusa da iyaka da Libya, kamar yadda rundunar sojojin Nijar ɗin ta bayyana a ranar Lahadi. Rundunar sojojin Nijar ɗin ta ce baƙin hauren guda 50 sun haɗa da mata guda 20 da ƙananan yara guda 12 waɗanda suka tsinci kansu cikin matsanancin yanayi a cikin hamada bayan da motar da ke ɗauke da su ta lalace a ranar Juma'a. An baiwa baƙin hauren kulawa bayan da aka kwashe su zuwa wata rijiya wadda dubban matafiya ke yada zango don su sha ruwa. Sojojin ba su fayyace ƙasashen da baƙin hauren guda 50 waɗanda suka shiga mawuyacin hali ba suka fito. Ko a shekarar 2024 sama da baƙin haure guda 31,000 ne aka tasa ƙeyarsu daga Algeria zuwa maƙociyarta Nijar, a cewar wata ƙungiya mai zaman kanta ta Nijar ɗin Alarme Phone Sahara wato APS. Ko a watan Janairun shekarar nan ta 2025 baƙin haure 'yan Nijar guda 770 ne aka kora daga Libya, a cikinsu har da ƙananan yara guda 60. An yanke wa ministan ilimi na Libya hukuncin ɗaurin shekaru 3.5 a gidan yari saboda ƙarancin littattafai tun daga shekarar 2021, kamar yadda ofishin babban mai shigar da ƙara ya sanar a ranar Lahadi. Rahotanni daga ƙasar na nuna cewar kotun ɗaukaka ƙara ta Tripoli ta amince a ci tarar Musa Almagherif dinari 1,000, kwatankwacin dalar Amurka 200, da kuma tauye masa haƙƙinsa na tsawon zaman ɗaurin da aka yanke masa da kuma shekara guda bayan haka. Ana zargin Megarif, memba a gwamnatin haɗin kan ƙasa, da keta ƙa'idar daidaito, yin sulhu don goyon bayan wata ƙungiya da ba ta bayyana sunanta ba, da kuma ƙauna ga gudanar da kwangilar da ta saɓawa doka na sayen littattafai. Shari'ar dai ta zo ne a farkon shekarar nan, lamarin da ya faru a shekarar 2021, a lokacin da ƙarancin littattafai ya tilastawa iyaye kashe kuɗi kan kwafin littattafai da ya kamata gwamnati ta rabe wa yara, sai dai iyayen suka siya. To madalla, yanzu kuma sai babin wasanni. Newcastle United ta ci kofin cikin gida karon farko cikin shekaru 70, abin da ya kawo ƙarshen jira da take na samun wannan tagomashin. Lahirin magoya bayan ƙungiyar Newcastle sun yi ta sowa da murna ganin yadda ɗan wasan gaba Alexander Isak ya saka ƙwallo guda da ta saka su a teburin nasara, bayan da ɗan wasan su Dan Burn ya ci ƙwallo ɗaya ta farko kuma wasan ya tashi 2-1. Cikin hawaye kaftin ɗin Newcastle Bruno Guimaraes ya ce, "Yanzu muna iya kiran kanmu gwaraza kuma wannan ita ce ɗaya daga cikin ranaku masu muhimmanci a rayuwarmu." Tun a shekarar 1955 ne Newcastle ta lashe wani babban kofinta na ƙarshe a Ingila. Shekarar 1969 ta lashe wani kofin gasar da ake kiran shi Intercity Fair Cup, wanda tuni ya zama tsohon tarihi ba ma a yayinsa. To masu kallon mu, da abin da ya sami kenan, kada ku manta za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya, ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku samu a yankunan salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, ɗaliba mai sanin makama aiki Aisha ce ta sada da ku, Sha'ibu Abdullahi sunana,